DW ra'ayin malamai.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri na ra'ayin malamai. Shiri ne da kan kawo muku al'amura da ke faruwa na yau da kullum waɗanda suka shafi siyasa da zamantakewar al'umma a sassa daban-daban na duniya, musamman waɗanda suka shafi yankunanmu na ƙasashen Afirka. Kuma a wannan karin za mu dubi batu ne da ya shafi wato matsalar tsaro, musamman da ya shafi sace-sacen mutane da muke gani a Najeriya. Sace mutane da yin garkuwa da su domin neman kuɗin fansa na ci gaba da yin kamari musamman a Najeriya, a al'amari kuwa da ke neman kasara harkoki na ilimi musamman a arewacin ƙasar. Kama daga ɗalibai mata 'yan makarantar Chibok a jihar Borno ya zuwa 'yan sakandaren Dapchi a jihar Yobe da makarantar sakandaren Kankara da ke jihar Katsina da Zamfara da jihar Neja da Kaduna, duk 'yan bindigar sun kwashe ɗalibai a baya. Manyan makarantun ilimi kamar jami'o'i su ma dai ba su tsira ba, ganin yadda 'yan bindigar suka shiga har cikin ɗakunan kwana na ɗalibai suka kwashe su suka kuma yi awon gaba da su a bayan. An yi a jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma a Katsina da jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da kwalejin horar da harkokin noma da ke Mando a Kaduna da dai sauransu da dama a Najeriya. To tambayar anan ita ce, shin me yasa aka kasa magance wannan matsala? Shin 'yan bindigar sun gagari gwamnati ne, kuma menene makomar ilimi kenan a arewacin Najeriya da al'ummarta a irin wannan yanayi? Daga nasu ɓangaren su kuma ya al'umma a Najeriya me suka iya yi domin maganin wannan damuwa? To domin samo amsoshin waɗannan mun gayyato baƙi da suka haɗa da Dr. Kabiru Adamu, masani ne akan harkokin tsaro kuma shugaban kamfanin Beacon Consulting wanda ke a Abuja a Najeriya. Muna dakon Malam Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya wanda ke taimaka masa a ɓangaren harkokin watsa labarai. Muna kuma tare da Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International reshen ta da ke a Najeriya. Haka ma akwai Alhaji Haruna Danjuma, shugaban ƙungiyar iyaye da malamai ta ƙasa a Najeriya. Malamai, muna muku maraba da zuwa wannan shiri namu na ra'ayin malamai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To madalla, idan za mu fara da Dr. Kabiru Adamu, ba tun yau bane ake sace ɗalibai da kuma garkuwa da su a Najeriya, kuma mutane na ganin maimakon a samu sauƙin wannan al'amari sai gashi abin sai gaba-gaba yake yi. Wai a ta kuma hangar me ke faruwa ne a kan wannan al'amari, musamman ku masana tsaro?
To ba shakka mallan, sace jama'a don karɓan kuɗin fansa matsala ce wadda ta addabi a Najeriya. Kusan za a ce jihohin guda 36 babu inda za ka je ba za ka ga matsalar ba. To wa'annan wa'anda suke satan jama'a don karɓan kuɗin fansa su ne saboda ribar da suka gani na sace ɗalibai. Kusan za a ce yanzu abin ma ya zama gasa tsakankanin su. Akwai daba-daba ƙungiyoyi na 'yan bindiga waɗanda a namu fahimta ma sun mayar da abin gasa. Idan wannan ya kwashi 100, wani sai ya ce to shi bari ya kwashi abin da ya fiye haka nan. In ba za mu manta ba, shekara 2014 nan ne aka yi sata wadda kusan abin ya jijjiga duniya gaba ɗaya, wadda kuma tun lokacin ne muka ga ita gwamnati ta hito da tanade-tanade. Ta fara da wani tsari da ake cewa Safe School Initiative. Aka yi taro na duniya ƙasa da ƙasa. Akwai shi wanda ya yi prime minister ne ko na Birtaniya, Gordon Brown, to ya zo ya bayar da gudunmawa, ya sa baki, aka tattara kuɗaɗe da yawa. Baya ga shi wannan Safe School Initiative ɗin, aka zo aka yi wani tanadi wadda ake cewa Safe School Declaration. Wannan duka an yi ne tsakan lokacin mulkin Goodluck Jonathan. Aka zo kuma da shi wannan Safe School Declaration a ƙarƙashin mulkin shi shugaba Buhari. To duk dai a ƙarƙashin shi mulkin shugaba Buhari ɗin aka zo aka yi da wani tanadi na ƙasa wadda turanci ake ce ma National Policy on Safety, Security and Violence Free Schools. Ma'ana tsari na tabbatar da cewa an samu makarantu ne inda babu matsalar tsaro a cikinsu. Wannan shekara 2021 kenan. Shi kuma wannan duniya muka tara gaba ɗaya, muka zo muka yi alkawari, muka ce za mu samar da yanayi na samun ilimi wadda zai zan duk wanda yake cikin makaranta to matsalar tsaro ba za ta shafe shi ba. To a taƙaice abin da nake son nuna, matsalar tana nan, mun san da ita, mun kuma san waɗanda suke jawo matsalar, kuma gwamnati ta haito da tanade-tanade, sai dai Abin da ke damun kusan kowa a ƙasa shine duk da kuɗaɗen da aka zuba a cikin wayannan tanade-tanaden, har yau ba a samu an cimma buri ba. Alaman wannan kuma shine wannan hari na baya-baya nan da aka kai. Idan muka je cikin hirar, muna iya kila binciken dalilan da ya hana a cimma wannan burin da ake son a cimma.
To madalla, kafin mu je cikin hira, kamar yadda kake cewa, bari mu ji abin da su iyaye musamman na ɗalibai ke ya suke ji. Idan muka zo gare ka, Alhaji Haruna Danjuma, kai ne shugaban iyaye da ɗalibai a Najeriya, kuma kuna fitowa kuna magana akan wannan al'amari. Kamar ya kuke ji ne ku iyaye game da halin da yara da ake kwashewa ke ciki a Najeriya ɗin nan, ana kuma garkuwa da su?
To, maganan kamar yadda muke ji wani abu ne wanda yake kowa ya sani, ga iyaye a ce an taɓi ɗanka ko ‘yarka ba ƙaramin fitina ba ne, ko da ma a ce ya fita ne a unguwa bai dawo akan lokacin da kake tsammanin shi ya dawo ba, baka da kwanciyar hankali. Yanzu ma aka ce ne a'a, an yi ƙoƙari mun ciyo hankalin iyaye akan roƙon a ba mu 'ya'yan a sa su a makaranta, a ba mu 'ya'yan a sa su a makaranta. Da yawa sun yarda sun sa su a makarantan. Muna fama da irin wannan iyayen. Wani ya gwammace ya ɗauki ɗan shi je kasuwa, wani ya gwammace ya je shi gona, amma muna ta fama. Sau da yawa masu ilimin ƙididdiga da kuma mu ƙungiyar iyaye da malamai mukan yi ta jihohi da ƙananan hukumomi a kawo mana wani irin adadin yaran da yake shekarunsu ya kamata suna makaranta, amma ga su nan a hannun iyayensu a kasuwa suna tallace-tallace suna takana. Wannan yasa ba mu zauna ba. To mun samu raguwar al'amuran. To amma kuma sai gashi irin iyayen da suka ba da amanna 'ya'yan ana zuwa makaranta, sai ga wannan musiba ta bullo. To wannan zai iya nuna maka karar cewa da mu da muke wakiltan ɗaruruka ko miliyoyin iyayen nan, da iyayen da aka taɓa 'ya'yansu daga cikinsu aka taɓa 'ya'yansu, kai ka san ba mu da zaman lafiya. Gagarumar fitina ce wacce take mu da muka ɗauki alhakin ganin 'ya'yan nan sun abu nan. To sai mu duba mu gani, shin ya dangantakan mu iyaye da 'ya'yanmu, ya dangantakan gwamnati da 'ya'yanmu a makarantu? Doka ta wanzar da cewa daga lokacin ɗanka ya fito daga gidanka, to ya fita cikin huruminka, in dai ba shekarun shi za ka raka shi ba ne. Akwai shekarun dole da ka raka ɗanka zuwa makaranta, sai ka ga ya shiga cikin harabar makaranta, wataƙila sai ka kai shi cikin makarantar ma. Akwai makarantun da ke daga bakin ƙofar makaranta kun yi sallamar ɗanka zai shiga ciki. Akwai ɗan da yake zai iya kai kanshi makaranta, zai iya kawo kanshi da makaranta. Kullum abin da muke faɗi shine ka iya ganewa wani adadin lokaci zai ɗauki ɗanka ya je makaranta daga gidanka, wani adadin lokaci da ake tasin ɗanka daga makaranta ya dawo gidanka. To duk wani yana daga alhakin mu muna ilimantar da iyaye. To sai ya zamanto abin kuma yanzu ya canza kama. Daga lokacin da ɗanka ya fito makaranta daga gidanka, to ya fita huruminka, yana nan tsakankanin al'umman da ke wannan gari har zuwa ɗan da zai taka kafin shi shiga cikin harabar makaranta. To daga wannan lokacin gaba ɗaya hakkin wannan yaro da hakkin wannan malami yana kan gwamnati. Don haka gwamnati hakkinta ta samar da makarantar, mu kuma mu samar da 'ya'ya. To mun samar. Ba a titi ake ganin 'ya'ya mu ake kama ba, makarantar ma ake zuwa ake ɗiban su da dare suna bacci a kwashe su, da rana a faɗa su. Yanzu ma abin ya lalace, ba a jira sai dare ya yi. Da wanda ya fara a nan Kuriga, ai da safe ne yara ma suna sun bi layi ana musu huɗu ba, daga nan aka zo a kwashe su akan. To abin da mai ɗore maka shi ne ina ake samun sakacin haka na faruwa. Mun yi koke-koke har ma mun zo mun koka mun ce idan 'ya'yanmu da ke makarantun karkara babu wadatattun jami'an tsaro, to mun ba wa gwamnati ɓangaren ilimi da gwamnoni mun ba shawara a ɗibo 'ya'yan nan da ke karkara a dawo da su makarantun birane, a ƙara faɗaɗa makarantun nan ga makarantun kwana na 'yan mata, a ɗibo 'yan mata.
To Alhaji Danjuma, idan muka je ga Malam Isa Sanusi, ku Amnesty International kun fito karara kun danganta sace mutane da ake musamman akalla 700 da aka yi a baya-bayan nan a Najeriya da sakaci daga ɓangaren hukumomi. Me ake iya cewa madogarar ku a hukumar a kungiyance?
Yawa, to abin da muke faɗa a koda yaushe shine mun sani cewa gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta, tana yin abin da ya kamata daidai iyawarta. To amma abin da a kullum muke cewa shine abin da gwamnati take baya gamsarwa.
Duk ƙoƙarin da take yi baya tasiri, domin idan da yana tasiri daga shekarar 2014 lokacin da aka sace yaran Chibok kusan shekara 10 da suka wuce, to da ya kamata a ce irin wannan ba ta ƙara faruwa ba ko sau ɗaya. Da ya kamata a ce wanda ya faru a Chibok shekara 10 ko kusan 10 da suka wuce ya koya wa Najeriya darasi, ya koya wa jami'an tsaro darasi, ya koya wa gwamnoni darasi, ya koya wa hukumomin da suke kula da makarantu darasi ta yadda babu wani yaro da za a ƙara sacewa. To amma bisa ga dukkan alamu hakan bata faru ba, kuma abin sai ƙara taɓarɓarewa yake. Shi yasa duk da gwamnati tana cewa tana ƙoƙari, mu muna ganin ƙoƙarin nata baya aiki. Idan kuma kana ƙoƙari akan abu baya aiki, to kamata ya ka koma ka sake lale, ka duba ka ga a ina kai kuskure ka gyara. Kuma abin da muke cewa shine gwamnati ta gyara kurakuran da take yi, a bai da hankali akan kare al'umma, ba wai siyasa da kuma mai da hankali da fifita wani rukuni na 'yan adam fiye da wasu ba. Abin da yake faruwa a Najeriya shine yawancin wannan bala'i yana faruwa ne a yankunan karkara inda talakawa waɗanda ba su da galihu suke zaune. Don haka yawanci idan an yi satan mutane a irin waɗannan makarantu, za ka je ka tarar makarantun ba su da rufi, suna yoyo idan ana ruwa, babu tebur da kujera ta zama, malaman suna cikin hali na galabaita, ginin makarantar yana cikin hali na galabaita. Wasu garuruwan ma ba za ka iya zuwa ba da mota, ma ba za ka iya zuwa ba saboda bala'in rashin hanya da rashin ruwa da rashin cibiyar kiwon lafiya. Wannan duka alama ce ta cewa abin da ya kamata hukumomi a matakin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi su yi wa al'umma ba shi suke yi ba. Wannan kuma cin amana ne, take haƙƙin ɗan adam ne, bai kamata ba. Ya kamata hukumomi su sani akan cewa mulki amana ce a hannunsu, su kula da dukiya da rayuwar mutane. Idan ba za su iya ba, su fito su ce ba za su iya ba, sai mutane su nemi yadda za su yi su kare kansu. Amma halin da ake ciki yanzu gaskiya abu ne da bai kamata ba, kuma ya saba ma doka, domin shi mulki na zamani alkawari ne tsakanin mutane da waɗanda suke mulkarsu akan cewa za mu muku kaza, za mu muku biyayya, ku kuma ga abin da za ku mana, ku kare mana dukiyoyinmu da rayuwarmu.
Haka.
To hukumomi su sun gaza yin nasu, don haka ya kamata su tashi tsaye su yi. Idan ba haka ba kuma ƙasar za ta faɗa cikin wani hali ta yadda babu wanda yake da ikon ya yi abin da ya ga dama sai wanda ya ɗau makami kawai.
Malam Isa Sanusi, wasu na ganin cewa ƙungiyoyi irin naku masu da'awar kare haƙƙin bil'adama ɗin nan sau da dama kuna taka rawa wajen hana ɗaukar hukunci akan masu aikata irin waɗannan ɗanyen ayyuka. Bisa hujjar da kuke dogaro a kanta ta kare haƙƙin ɗan adam. Baka ganin kamar kuɗin ma da gaske kuna mai da hannun agogo ba a ɓangaren yaƙi da wannan kuma waɗannan ɓata gari?
Gaskiya wannan ba shi ne ya sa ake kashe mutane a Zamfara ba, ba shi ne yasa ake sace yaran mutane a jihar Kaduna ba, ba shi yasa ake sace yaran ɗalibai tsangaya a jihar Sokoto ba. Wannan ba shi ne hujja ba. Amnesty International a matsayinta na ƙungiya ta ƙasa da ƙasa, mu ƙungiya ce mai bin doka da oda, sannan kuma ba ma goyon bayan duk wani wanda yake karya doka. Duk wanda yake abin da ya karya doka ba ma tare da shi. Sannan ba mu taɓa cewa gwamnati kada ta yi aikinta ba, ba mu taɓa cewa gwamnati kar ta yaƙi suwana ba. Ina ga abin da kai kake magana shine batun yaƙi ko kuma yanayin yaƙi. Idan aka samu mutane a kullum, idan ka ji mun yi maganar cewa an kashe mutane ba bisa ka'ida ba, muna maganar fararen hula ne. Amma a duk lokacin da ake yaƙi tsakanin wata runduna da wata ta gwamnati da wadda ba ta gwamnati ba, ba mu taɓa cewa kar a kashe suwana ba. Wannan mutane ne suke faɗa, zance ne kawai na gwamnati wanda bai da tasiri kawai saboda su ɓata mutane. Amma abin da muke kullum cewa shine gwamnati tana da haƙƙi na ta yaƙi mutanen da suke hana mutane bacci, suke sace 'ya'yan mutane. Ba mu taɓa cewa kar a yaƙe su ba. Sannan ba mu taɓa cewa kar gwamnati ta shiga inda ake barna ta hana barna ba. Abin da mu kullum muke cewa shine ita gwamnati tana da ƙarfi. Idan za ta yi ƙarfi, ta yi amfani da ƙarfinta bisa doka. Wannan kuma ba haramun ba ne, domin ita kanta gwamnatin ta sa hannu a yarjejeniyoyi da dama. Sannan kundin tsarin mulkin Najeriya ma ya tsara yadda ya kamata a yi amfani da ƙarfi a lokacin da ake ƙoƙarin tabbatar da tsaro. Idan wani yana da hujja kuma ya kawo min ya nuna min.
To madalla, mun samu labarin cewa Malam Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaba Bola Tinubu kan harkokin watsa labarai, ya shigo. Malam Abdulaziz, barka da shigowa.
Barka mu dai, da
Madalla, to ka shigo ana tattaunawa game da sace ɗalibai da ake wato 'yan bindiga suka sake tsanantawa yanzu a Najeriya. Kamar a gwamnatance ya kuke jin wannan abin ne?
A wannan abu ne na takaici, abu ne na rashin jin daɗi, musamman ganin cewa a mu a gwamnatance muna murnar ganin an fara samun sauƙin al'amarin tsaro bayan shigowar wannan gwamnati, domin a tsakanin Allah duk wanda yake nazarin harkokin tsaro yake bibiya ya san cewa an samu sauyi, an kuma samu an fara samun sauƙi. To amma abin takaici sai wannan sauƙin ya zama na cewa an samu koma baya da wannan al'amari na sace-sace da na 'yan makaranta da yake neman dawowa. Kuma ka san su 'yan ta'adda ko marasa gaskiya kullum suna ƙoƙarin su ga wani ya ga wani yayi wani abu domin shi ma ya kwaikwaya ne. To wannan abun ya zama wasu sun ga wasu sun yi, don haka su ma suka yi ƙoƙarin yi, haka nan wasu suka ƙare yi.
Misali, tunda kana maganar amfani da suke samu ne, sai aka ji shugaba Bola Tinubu yana cewa gwamnati ba za ta biya kuɗin fansar wato da 'yan bindiga suka ɗora akan ɗaliban Kuriga a baya-bayan nan ba. Kamar wani mataki ne gwamnati ke ɗauka na ƙwato waɗannan ɗalibai ne?
Ai ka san idan aka samu al'amari irin wannan akwai matakai da dama da ake iya bi, wanda masana tsaro watakila su da Kabiru Adamu da yake cikin wannan shirin sun sani akwai hanyoyi da dama, ba wai lallai sai an ba da kuɗin fansa ba. Akwai amfani da ƙarfi ɗin, akwai amfani da wasu hanyoyi waɗanda suke ba na ƙarfi ba kuma ba tare da an ba da kuɗi ba. So shine abin da shi shugaban ƙasa yake cewa za a bi dukkanin hanyoyin da suka kamata, ba wai an ce lallai za a ƙwace su da ƙarfi ba ne ba. Ana bin hanyoyin kuma a yanzu haka domin a ga cewa an samu an saki waɗannan yara.
Wani batu kuma shine wato 'yan Najeriya suna mamakin cewa waɗannan 'yan bindigan sun ma bugo waya ne inda suka nuna da kuɗaɗen fansa da suke buƙata. Ina matsayin rajistar layuka da aka yi ne a Najeriya ga baki ɗaya ga 'yan ƙasa saboda tsaro? Wasu na ganin kamar haka wasa ake da hankalin mutane.
To ka san wannan wani al'amari ne da aka yi shi a waccan gwamnatin da ta gabata, kuma ni ba na cikin wannan tsarin kuma ban san me yaya abin ya kasance ba, amma na tabbata mutane da yawa sukan yi mamaki, musamman ganin yadda a wancan lokacin aka ba da tabbacin cewa in dai an yi wannan rijista din to babu wani matsala kuma da za a iya samu irin wannan, ko kuma za a yanke masu yin amfani da wayar tarho wajen karɓar wato kuɗin fansa ko kuma tsoratarwa ko kuma wani abu makamancin haka.
To misali idan ka ce ya faru ne a gwamnatin da ta gabata, wasu na iya cewa ba ku koyi darasi ba ne daga abubuwan da suka gabatan, ganin gwamnati dai ci gaba ne?
A of course akwai darussa ai da dama. Wannan kawon tambaya ne a musamman akan batun a wai ko wannan rijistar layi da aka ce an yi wadda za ta hana ko kuma za ta shawo kan matsalar amfani da waya wajen neman fansa. To kaga wannan tun da ba ni ne wannan aikin ba kuma ba wannan gwamnatin aka ba, zan iya cewa eh abin yayi ba ko kuma ga dalilin da yasa har yanzu duk da wannan alkawari da aka yi amma ana samun irin wannan matsala.
To madalla, idan muka koma gare ka Dr. Kabiru Adamu, ƙasashe na ta yin shigowa domin taimakawa Najeriya a ɓangaren yaƙi da 'yan bindiga ɗin nan. Ta yaya kuke kallon tayin da suke yi, abu ne da ya dace a ce an amince da shi?
To ba shakka akwai gibi a yadda ake gudanar da shi harkar tsaron. In ka diba daga abin da ya kama da yawan su kansu jami'an tsaron da irin dabara na kundin bala da sauransu dai wayanda ya kamata a ce suna da shi da makamai, to dukkan nan ƙasashen waje za su iya taimaka mana. Sai dai inda gizo ke saka, an samu shekaru masu yawa inda muke da irin wannan haɗaka da yawancin wayannan ƙasashen da suka hito suka ce za su taimaka mana. To idan muka tsaya muka yi waiwaye kan shin wani irin gudunmuwa ne ko taimako muka samu daga irin wannan haɗaka da muke da shi. Da yake dai wannan kafa ne wanda kusan za ci kowa yana saurare, zan iya takaita misali irin haɗakar da na san cewa muna da shi da wayansu ƙasashen. Kaga ƙasashen yammacin duniya akwai haɗaka na musayan bayanai, intelligence kenan. Akwai haɗaka na horon jami'an tsaron mu har dai sojoji wanda muke da shi. Wannan kuma abu ne wanda ya wuce shekaru masu yawa a ciki. To shi yasa Idan har suka yi mana irin wannan tayin, kullum abin da nake cewa a dangantaka na tsakanin ƙasashe, abin da ya fi muhimmanci shine shin kai menene muradinka? Ba wai ka je ba kawai hannu sake ka karɓa ba tare da ka saka ido ba da shin menene za ka samu daga wurin wayannan ƙasashen. Muradin wannan gwamnatin, wanda kuma alhamdulillah ga shi Malam Abdulaziz yana nan, shine ta bunƙasa yadda muke ƙirƙiran makamai kashi 40% na a nan a cikin gida. A ƙarƙashin wannan ne shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu a wannan doka na wanda ake ce mana DICON, wato hukumar ko kamfani da za ta mai ƙirƙiro makamai a cikin gida. To irin wannan haɗakar da nake tunani da taimakon da irin waɗannan ƙasashen dai da gaske suke yi, su zo su taimaka mana a ɓangarorin nan guda uku: horo, misali na sojoji na kundin bala waɗanda za su shiga daji a cikin dare su je su ceto duk wanda aka kame, da kuma makamai wanda za su ba su dama su yi haka, sai kuma irin horo wanda da ba amma dai na kundin bala wanda zai taimaka ma dakarunmu na cikin gida da sojoji kenan da sauransu wurin tattara bayanai da kuma tabbatar da cewa an samu yanayi irin wannan, wato yanayi ne mai sarkakiya. Tun farko bai kamata a ce mun bari ba an sace ɗaliban nan, to yau an sace, sannan gwamnati ta zo ta jaddada cewa ba za ta biya kuɗin fansa ba. To kaga kenan dole sai mun yi amfani da dabaru wayanda ba dole ba ne ambace su a nan wurin tabbatar da cewa an shawo kan wannan al'amari. In ba haka ba, abin da zai biyo baya gaskiya ba zai yi kyau ba.
Madalla, to idan muka koma gare ka Alhaji Haruna Danjuma, shugaban ƙungiyar iyaye da malamai ta Najeriya, da irin wannan garkuwa da ɗalibai da ke ci gaba a Najeriya, menene kuke ganin makomar ilimi na 'ya'yan ku kenan a Najeriya?
Makomar ilimi kan yanzu al'amura yanzu kowanne daga cikin mu iyaye kowanne jinin saƙon bai ke daga lokacin da aka ce ɗanka ya fita gidanka, sai dai kuma Allah ya maka da shi, musamman 'ya'yan da ke karkara kamar yadda na faɗa. Kuma kaga mun faɗa mun ce in ana so a yi maganin wannan abu, maimakon sai ana taron siyasa, a ɗibo dukkan jami'an tsaro a watsa su, har da su immigration da su civil defense. Sannan kuma aka ce ana maganan wani biki ne, a ɗauko su ga su kansu wanda suke cikin gwamnati, kowa akwai sojoji da 'yan sanda a gidajensu. Mu abin da muka ce shine makarantun nan da ke wajen gari can karkara, a samar da jami'an tsaro na farin kaya da wanda suke cikin abin tsaro har lokacin da yaran suka tashi makaranta. In makarantun kwana ne, muka ce ba zai yiwu ba a ɗauko su, domin wanda aka jaraba a Kebbi, jami'an tsaro da aka sa da su na mabantan suka ta zuwa, ai sun zo ninkin waɗanda ke nan wurin ne, wanda shi ya jawo su daga cikin jami'an tsaron ma kafa ya cetar da su suka wuri abinsu. Abin da muke cewa a ɗibo makarantun dai ana so ya'yan mu su yi karatun nan kamar yadda muka amsa kira. Duk makarantun firamare da na gaba da firamare da manyan makarantun da ke waje a karkara, a kawo su cikin birane na yanzu, har sai domin ka a tsari akwai gajeren tsari, akwai na tsaka-tsaki, akwai na dindindin babba kenan. To ne a yi mana yanzu nan na gajeren tsari, maza maza a kwaso 'ya'yan nan wanda mun faɗa tun ba yau ba, wanda shi ne jawo a jihar Kaduna aka ɗibo irin wani 'ya'ya da ke karkara aka kawo su makarantu irin su Barewa College, irin su Alhuda Huda, irin su Queen Amina, aka aje mana su, muka samu zaman lafiya. Amma yanzu ya gaba ɗaya an ma manta cewa akwai 'ya'yan bayan Allah, 'ya'yan talakawa a waje, an bar mana su, wanda ya sha ya sha, wanda yake son rayuwa ya dawo gida.
A ƙarshe Malam Abdulaziz Abdulaziz, wani tabbaci za ku iya bayarwa a gwamnatance ga 'yan Najeriya game da tsaron su ne?
Tabbaci na farko shine a sabanin abin da mai magana da ya gabata yake faɗa, gwamnati bata manta ba, ba kuma ba a yi watsi ba ko an yi shiru akan al'amarin da ya faru nan. Na farko dai, mu a wurin wannan babban abin takaici ne da sosa rai, kuma ana yin dukkanin wata mai yiwuwa. Abu ne a harkar tsaro, ba abu ne da zaka zo gidan rediyo kai ta magana cewa ga matakin da kake ɗauka, ga matakin da kake ɗauka. Amma dai da yardar Allah muna kyautata tsammanin cewa za a samu sakamako mai kyau cikin gaggawa domin a kuɓutar da rayuwar waɗannan yara da ma dukkanin sauran
To alal misali, kamar zuwa wani lokaci ne kuke ganin za ku iya dawo da waɗannan ɗalibai musamman da aka kwasa ɗin nan, don babu abin da ya gagari gwamnati a yi?
Babu wanda zai iya gaya maka cewa babu abin da wanda zai iya gaya maka cewa ga lokacin da za ka yi za a iya yin haka.
Ba kuma ina nufin cewa za a ɗauki dogon lokaci bane, amma babu wanda zai ce maka yau ko gobe.
To amma baka fargabar gwiwoyin 'yan Najeriya na iya sanyi idan ba za a ji gwamnati ta ce wani abu mai ƙarfi ba?
Ai gashi ko an faɗa shi ne, na gaya maka cewa ana yin dukkanin mai yiwuwa domin a kuɓutar da su, amma zancen ka ba da lokaci babu shi, domin idan na yanzu na zo ce maka zuwa sati mai zuwa, kuma aka zo sati mai zuwa nan, Allah ya kiyaye.
Amma kai ka gamsu cewa za a iya yin wani abun kuma 'yan Najeriya hankalin su ya kwanta?
A wannan ai ba ma wani gamsu za a iya yin wani abu ba, ni na san ana yin abu, ni ina da masaniyar cewa ana yi, akwai mutanen da ba dare ba rana suna wannan yunkuri, kuma da yarda Allah za a samu sakamako a kusa.
To da haka za mu dakata cikin wannan shiri na ra'ayin malamai na wannan makon. Baƙi da muka samu cikin wannan shirin sun haɗa da Dr. Kabiru Adamu, masanin harkokin tsaro kuma shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke a Najeriya, da kuma Malam Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya akan harkokin watsa labarai. Akwai Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International. Sannan mun sami Alhaji Haruna Danjuma, shugaban ƙungiyar iyaye da malamai ta ƙasa a Najeriya. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka dafa, musamman Zaharaddin Umar Dutsen Kura da sauran waɗanda suka sada mu da ku kamar wato Sylvia Shunhar. Na kumunta Ahiwa nake fatan a kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.